Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Labarin ƙaddarar rayuwa. Yara ne akalla za su kai guda huɗu sun yi cirko-cirko a tsakar gidan tare da zuba ƙofar ɗakin ido. Kallo ɗaya za ka yi musu kasan a ƙagauce suke. Sautin kukan jarirai ne ya cika gidan. Jin kukan ya saka yaran zabura da ihun murna, har da rere da takumar juna. Cikin murna ɗaya daga cikin yaran ta ce, "Samira ta yi ƙanwa, wayyo! Da ma ni ma ina ta yau in samu ƙanwa na yi." Bata ƙarasa surutun ba suka je wani irin ihu na fitowa daga cikin ɗakin da inna Samira take. Da gudu suka ƙarasa bakin ɗakin, wata mace ta fito a razane. Abar razana kaɗan ya rage ta fita kan yaran, ta fara kwala kiran, "Malam Musa, Malam Musa, fito don girman Allah." A kiɗima ya fito cikin tashin hankali. "Mu je ka ga wani abu, wallahi na kyauta zaton aljanu sabuwa ta haifa. Tun da Rabbi ya sa na zo doron duniya na shaƙi iskar shekara 50 da wani abu. Ban taɓa ganin 'ya'ya irin wanda sabuwa ta haifa ba. Idan 'ya'yan ruwa ne, gara tun suka tofe su da innahu min Sulaimanu domin su kama gabansu." Kafin ta kai ƙarshe ya shige ɗakin a razane. Sabo ya fara gani ta rakuɓe a gefe tana kallon abin da ta haifa tsoraci, tana kuka mai cin rai. Ganin sai kai kan yaran da ke ta tsale ihu tamkar sun hango kansu bala'in da ke tattare da rayuwarsu. Cikin firgici ya sunkuya yana kallon yaran. Ga su nan wasu irin halittu masu wata irin kala. Kalar su sak zabiya. Baya ga haka jikinsu ɗuga-ɗugan baki ne manya-manya. Sifar gane jinsin su kuwa guda biyu ne a jirkice, shi kansa bai sai ya gane yaran mata ne ko maza ba. Abin da zai iya fahimta kamar ɗaya jinsin ne ya fi ɗayan girma. Kallon hannuwansu yayi, tsoro ya ƙara kama shi. Saboda ɗan ƙaramin cindo da ya gani man na jikin yatsunsu. Da sauri ya miƙe a razana yana kallon Sabuwa, cikin tashin hankali ya ce, "Wai wannan su ne yaran da kika haifa mini? Na rantsi da tsarkin mulkin Allah wannan ba su yi kama da jini na ba. Kai, ina, wannan aljanu ne Sabuwa. ‘Yan ruwa ne su, ba zan iya renon ‘ya'yan rauhanai ba. Sai dai a san yadda za a yi da su." Faɗin haka yasa Sabuwa sake rushewa da kuka mai tsuma rai. Ta ce, "Wallahi Allah sauya min su aka yi a cikin cikina. Dama ai ina da labarin wasu daga cikin dangin kamayu ne." A fusace fice bata tana kuka ka sharɓan. Fita tsakar gida ya sa Sauda ƙarasuwa kusa da shi cikin mayar baki. "Malam, ashe an samu ƙaruwa. Yanzu a nake faɗa min rabon mutum huɗu a gangar jiki biyu aka samu. To Allah ya tsaya a nan ya kuma raya. Kai min izinin shiga in ga irin ƙaruwar da muka samu." Ban sai da ita yana raba idanunsa kan yaran da suka cika gidan suna kallo cike da mamaki. Yoni ce ba dole ne nemi izinin zuwa kallon jariran kishiya ba? Ai sai da izini. Ta shige cike kai tsaye. Ganin yaran ya sa ta ƙulla ihu mai cike da terere. "Yau ni na ga sabuwar masifa. Wannan wace irin halitta aka sauke mana cikin gida? Na shiga uku ni Saudi. Alƙur'anin Allah sabuwa baki haifi mutane ba, sai dai aljanu. Ni jikan mutum huɗu yau na ga abin da ya gagara gani na." Da sauri ta fice tsakar gidan tana mita. "A, ba zan iya jure ganin wannan halittar ba. Wannan ba abin kallo ba ne. Tun kafin dare ya muku san da za ku yi da 'ya'yan iskokai." Cikin tashin hankali ya attani da Malam Musa suka kore yaran makwabtan daga gidan. Ya rage daga Samira sai sauran yayyanta da duk cikinsu ya sanyi. Ruwan wanka a ta kai wa Sabuwa. Dan tunda ta haifi yaran take kurza kuka ita da su. Da kyar ta iya yin wanka ta fito ta shiga ɗakin. Har a ta yi musu wanka, baccin wahala ya kwashe su. Kayanta ta ɗaure a ɗan kwali, ta leƙo tsakar gidan, ta ga sai yara ƙanana. Ta tattara ta fice tana tsiyaya kwalla. A tunan cikin ɗakin Saude suna tsaye gumi da ƙananan maganganu, makwabta suka fara shigowa cike da mamakin jin sabon labari, wai Sabuwa ta haifi tagwayen 'yan ruwa. Jin sallamarsu ne saka Antani da Saude fitowa, cikin tsegumi makwabtan suka fara magana. "Wai wani bakin labari na jini Zainabu, da gaske ne abin da yaran nan suka kai min labari? Wai Sabuwa ta haifi 'yan ruwa. To garin kaka hakan ta faru?" Ta bai baki Saude ta yi. "Yo, aboyi ne ma? Na rantse miki da Allah ɗazu ido na idan yaran nan suka galla min harara. Ban taɓa ganin jarirai na haka ba sai akan jariran nan. Wanda yaran suna ciki, ku shiga ku taya ta jimami, dan ba na ce barka ba." Da sauri hada da san ganewa ido, Abu da sauran makwabtan suka bi ta du kamar masu zuwa amsar tikitin hawa jirgi. "Gafaran ku dai, Sabuwa haka kuma abu ya kasance, wayan ɗakin ba Sabuwa. Sai jariran da ke kwance suna shakar iska, tamkar wasu 'ya'yan sarki. Cikin ɗaga murya Abu ta ce, "Saude, ina Sabuwar take?" Tana daga wurin ta amsa, "Ila ta zaga bayi, bari na zo na buɗe muku su." Shigowa ta jikinta haɓari yake. Kun gani yaran kalarsu kalar zabiya ko? To wannan kawai kuka gani. Wandan dai ta zare tare da ɗage rigar. Ganin al'aurar sai suka razana sosai tare da sallar lami. "Na shiga uku ne Abu, ashe lamarin ba ƙaramin abu ba ne. Wannan ai mata maza ne." Katse ta Saude tai. "Mata maza kika ce? To kalli yatsunsa. Kalli ki gani. Yanzu kuma me zaki ce?" Ta bai baki Abu tai. "Kuma dai menene waɗannan yaran mata maza ne ba wani aljanu. Na rantse da Allah ban taɓa sanin haka sifar mata maza take ba sai yau. Allahu akbar, Allah mai iko da halitta." Sabo sai haƙuri da kai zuciya nesa. Wata daga cikinsu ta sake ajiyar zuciya. Wannan kaddara. Bayan mata maza 'ya'yan gasu zabiya, har da safaye yatsa ɗaya. Oh, waɗannan yara.
Allah ya raya zan ce ko Allah ya tsayar. Saude ta kalli bakin ƙofa ta tabbatar ba ko inuwar Sabuwa, ta taɓi baki. Sai dai ki ce Allah ya kare. Tsakani da Allah, me ake da haihuwa waɗannan yaran? Ita ake cewa ɗa kwance uwa kwance. Abu da saki ajiyar zuciya. Baka ce Allah ya kare ba, amma dai ka nemi tsarin Allah daga waɗannan ƙaddara. Baka ce Allah ya kare ba, amma dai ka nemi tsarin Allah daga wannan ƙaddara. Dan daga kai ƴaƴan babu mai nutsuwa balle ka sa rayuwar farin ciki. Kai, wannan abu dai babu daɗi sam. Atine ce ta shige ɗaki cikin tsegumi ta ce, yadda na ji fa an ce saɓon Allah ke jawo a haifi yara zabiya. Wasu ma cewa suka yi wai a shahada a wuyansu, balle wannan rugun tsimi na ƙasa iri-iri har uku, ga wannan na jinsi, ga wani munafikin ɗan mitsitsin yatsa. To ita kuwa Sabuwa wani irin zunubi ta aikata? Carab Saude ta katse ta cike da kishin da ke nukurkusar ta shekara da shekaru. Haƙƙina ne, Allah kaɗai san adadin zaluncin da mutanen nan suka aikata min. Malam Musa da Sabuwa ba, sai gaban raba za mu maimaita bayani. Duk da Ubangiji ya share min hawaye da nuna musu iyakarsu. Kafin cika awa 2 labari ya karaɗe kafa unguwar. Gidan cike yake makil da mutane masu zuwa da kai ya fi sako da girmama zancen gani ya kori ji. Yara da manya cike da gidan. Attina unguwar da sauri ke buɗe yaran wando ga duk wani mai son kashe kwarkwata idansa. A ƙarshe ma barin yaran aka yi babu wanduna. Tun daga farkon layi maza da yara suka yi gungu-gungu suna tattauna abin da ya faru. Na yi kuwan mata maza zabiya masu cindo. Da yawan mutane na ganin da kyar idan yaran mutane ne, saboda banda digon bakin da ke cike da fatar jikinsu, babu wani abu baki tare da su. Hatta gashin kansu ja ne. Wasu na ganin wani mummunan aibu sabo da mijinta suka aikata, Allah ya jarabce su da samun abin da suka shuka, wato mummunan sakamako. Saude, wai na Sabuwa ta tafi ne? Sama da awanni ta ban mana 'ya'ya suna ta kuka. Ya dace da shayar da su. Cikin jijjiga jariri da ke hannunta, Saudan ta zari ido. Ni fa jikina ya fara bani, anya sabo ba guduwa ta yi ba? Tun faɗa su babu amo babu labarinta. Ina kike ganin mutum zai iya adana jikinsa a cikin gidan nan? Gida ba na arziki ba. Ko kin wabancin za ta iya batan dabo a kasa gano ta balle mutum. Ina ganin da kyar idan ba gujewa abin kunya da ta kawo duniya ba ne ya saka ta nema wa kanta mafita. A kiɗima tana ta dafe girje, ni jika Ayuba. Dan ba ta da mutunci, uban wata ajiwa zai shayar mata da jariran waɗannan. Bata isa tserewa yaran nan ba, duk inda take sai ta dawo don ubanta. Zancen banza, yokanta farau haihuwar mata maza, kowa kanta aka fara haihuwar zabiya balle masu cindo. Ke ma dai a tana da tasa zance, aka ce miki dan su ta gudu, don gudun tonon asirin zalunta ta da suke. Ke Saude, ban san zancen kawai. Ke fa na lura kishin ki na banza ne. Idan baki tausaya rayuwarta da ta yayin da ta haifa ba, me yake sanyi? Ki rufa wa kanki asiri Saude, idan har ba so yake allura ta tono garma ba. Tsaf mutane za su ka zare da allura su ɗinka zance, ki rasa telan da ya yanka zancen. Kina zaman zaman ki a ce asiri kika yi mata. Ki ja bakin ki ki tsuke, kada ki sake sakin zancen wai alhakin ki ne. Kowa ya san irin zaman da Sabuwa ta yi a gidan nan. Ke ce dukanta, safiyar Allah da masifa ki muke karyawa mu da muka haɗa katanga ɗaya. Ya bakin ki ya kanan abaki. Yanzu sai a samu ɗan munafukai ki zancen nan? Arena Atine ta kalle ta. Au, kina tantama? To ki ci gaba, ki ci gaba ki gani, za ki sha mamaki. A'a, me ya zafi? Sai in sama wa kaina ruwan salama, in ja bakina in rufe. Labarin batan Sabuwa ya sauya zance, wasu na ganin laifinta akan gudun, wasu na ganin kamar kurciya aka yi mata. Musamman a zamanin ba wuya mutum ya bace bat tamkar babu shi. Cikin dare Malam Musa yana ta kai kawo cikin gida. Yaran na ta ihu, wanda wasu daga cikin maƙwabta har yanzu ba su bar gidan ba. Zuciyar Malam Musa kamar wutar gidan biredi saboda zafi da ƙuna. Wuci yake tamkar fusataccen kumurci. Ya yi imani kaf duniya a zatansa babu mai jin kalar ƙunarsa, babu mai tantance yanayinsa. Ya yi addu'a mutuwa a kansa da dana sanin zuwansa duniya su ba adadi. Gyaɗa kansa ya yi, Sabuwa ta gudu ta fi min yara, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A tunanin safe ta share zanin zaman cikin gidan, don ita ke tattalin yaran tana jijjiga su idan suna tsanyar ihu. Ta ce, kai haƙuri Malam Musa, ni fa ban ga amfanin wannan zagayen ba. Idan har kai min izini, ina da shawara. Da mamaki ya kalle ta da idanuwansa jajar, fata fuskarsa har rawa take saboda tashin hankali. Tunda ya kyallara ido ya ga halittun da Sabuwa ta haifa masa, ya sa kafa ya bar layin, bai dawo ba sai dare. Abin da ya ci karo da shi tun daga farkon layin ya saka shi jin takaicin da bashi da adadi. Da shigo sai ya sake jin wani sabon kunci na batan Sabuwa. Kana ji ko malam? Tunda da yanzu Saude tana da diya ya shekara 1, ma'ana shayarwa take yi. Me zai hana ta ci gaba da shayar da yaran? Kafin Allah ya karkato da hankalin uwar ta su gida ta ci gaba da. A zuciya Saude ta katse ta. Haba Atne, ina na ga ruwan nonon shayar da mutum har uku. Ke fa uwa ce, kin san yadda shayarwa take. Wata tsohuwa wacce kuma makwabciyar ce ta katse Saude. Haba Saude, ki ajiye kishi a gefe, ki yi magana hankali. Idan da ke Allah ya jarabta da haihuwarsa kika gudu, bana jin Sabo ba za ta shayar da yaranki ba. Ko da ku yan biyu take shayarwa. Kada ki fara wannan zance, Malam Musa ba shi da wacce za ta rufa masa asiri a yanzu sai ke. Amsa yaran nan ko dolen ki ne, ko kina so ko ba ki so. Wani irin bakin ciki ya tarnike Saude, hawaye suka sauko mata. Tunda ta fara magana a matsayinta na wacce bata amincewa zancen ba, a nake mintsinanta.
Cikin yanayin rarrashi Atine ta ce, "Ai mata uzuri, kin san mata kala-kala ne, wasu na da tsoron shayarwa. Amma ki kaddara Saude, wannan wace kaddara ce mai zuwa kwatsam. Ki amsa da hannu biyu, Allah zai bada yadda za a yi." Share hawayen ta yi. "Shikenan, zan yi yadda aka ce." Kana kallon fuskar ta kasan a dole kanwan naki ta amince. Cikin ɗan ƙaramin jin daɗin da ya tsaya iya fuska, Malam Musa ya ce, "Na gode muku sosai. Sau da na gode da kika rufa min asiri. Allah ya rufa miki naki." Dukan suka amsa da amin. Banda uwar shayarwar da zuciyarta ta fara tunanin kallon rashin mutuncin da za ta kitsa wa yaran da uban yaran. Musamman da ta kalli fuskan Malam Musa, daga ta washe daga mummunan ɓacin ran da ke mamaye da ita a ɗazu. Kwafatai, za ka gane shayarwa ne Malam Musa, sai na hana ka sukuni a cikin gidan nan. Yaran kuwa sai sun gwammace kiɗa da karatu, ta ayyana a zuciyarta. Zuciyar bawa kan sanyaya saboda kaɗawar iska mai daddaɗan sanyi a lokacin asuba, banda zuciyar Saude da take cunkushe da abin da ta kasa tantance menene shi. Kunci ne ko bakin ciki? Juyowa ta kalli 'ya'yanta mata uku reras, Hindi, Asiya, Naja, da ke ta jan munsharin bacci. Ko ba faɗa ba, ka san tabbas suna jin daɗin baccin. Tsaki ta ja sosai, hakan ya sa Malam Musa da ke zaune dirshan ya kalle ta cikin tausasawa ya ce, "Ki haƙuri Saude, mu mai da lamarin ga Allah, dan shi kaɗai san dalilin da ya sa haka." A zuciya ta katse shi, ko kuma kai da jaraba ka ɗora wa kanka masifa wannan babban abin kunyar ba? Kowa ya kalli 'ya'yan nan ya san tsiyar da ka shuka ran da za a samu cikin su. Rashin haƙuri mace na hutu. Cikin karkawar jiki ya dakatar da ita cikin tsawa. "Wallahi ƙarya ne, ban taɓa aikata wannan zanubin ba. Haba Saude, karan hauka ne cije kike irin waɗannan maganganun? Ke kin san halina, ba zan taɓa aikata haka ba. Shikenan dan Allah ya ga dama halittarsa a zabiya sai a ce mu'amala aure ne a lokacin hutunta? Zancen banza kawai." Gwale ido Asabe tai, masifa na ciciyarta. Sai ka faɗa wa shashashan da bai san kan zancen ba. Babu wanda bai san dalilin da ke saka a haifi zabiya ba a garin nan. Bayan haka ma, ai ga babban masifa nan ta bayyana. Kuma wallahi ban ɗauki alƙawarin shayar da ƙazanta ba. Tana faɗa ta juya masa baya. Ya bi ta da kallo yana jin kamar ya rufe ta da duka. Da shi da ita babu wanda ya rantsa don har gara ita, shi kwanciyar ma kasawa yi, don jin kansa yake kamar ba nasa ba. Tun bayan gidan da sallah asuba, yan biyun ke ta tsala kukan neman agajin a tallafa wa cikinsu. Sai dai uwar tasu ta yi kunnen uwar shegu don ta rantse akan bata san ta yadda za a yi ta iya kawar da kanta ta shayar da aljanu ba. Samira ya ce ke ta lallashin yaran tana jijjiga su a hankalinta a tashi. Sai Malam Musa da yake tsaye a kanta kamar gunki ya kasa motsi banda kallon da yake bin su da shi. Cikin ransa yana yi wa sabuwar tofin Allah ya tsine wa bakin halinta da ban masa bara gurbin halittar nan har biyu. Bai san menene takamaimai abin da yake ji a ransa game da yaran ba. Abin da ya sani, idan da za a yi shawara da shi, zai zaɓi kasancewarsa a matattu. Shi da su duka su samu salamar hutawa da kuncin duniya. Na ce wai dan Allah, wace rayuwa ce wannan Malam Musa? Atina ta katse masa kuntataccen tunaninsa. Sau da ta ki shayar da yaran nan, Atina na rasa inda zan saka rayuwata na ji daɗi. Zaro ido tai. Yiwa zai shayar da yaran? Wannan ai bakin hali ne a azabtar da jaririn da bashi da zanubin ko asi. Zancen kawai, ta sunkuya ta karɓi ɗaya daga cikinsu. Biyun da su Samira. Saude, ke wace irin mace mara lissafi da kan gado? Anya kina son ki shaki iska aljanna kuwa? Kin san babban zanubin da ke kama macen da ke azabtar da jariri da yunwa? Ta bai baki sau da dai. Yi wani irin zalunci kuma, uwarsu da ubansu da suka fara zaluntar su. Tsakani da Allah Atini, a sake sabon zama, ba zan iya shayar da ƙazanta ba. Iye, sanni yar iya, to bari ki ji da kyau, ki shafa wa idan ki ƙwallon arziki. Wallahi idan kika fusata Ubangiji zai iya baki ƴaƴan da suka fi wa'annan kayan muni da halin gudu. Ke baki ci kirarin da ake yi wa gobara ba? Idan gemun dan uwanka ya kama da wuta sai ka shafa wa naka ruwa? Ki ajiye shirman kishi, ki rungumi yaran nan, ki ba su nono ko da babu yawa. Ganin hakan sai Allah ya tarba wa garin ki nono, ki tsira da haihuwar irin tasu. Tsira mata ido sau da tai, tabbas camfin da Atine ta zo da shi yayi tasirin da ya samu matsuguni a cikin zuciyarta. Musamman zamanin sa da camfi ya faratsa zuciyoyin mutane saboda ƙarancin ilimin addini da kuma ƙarancin wayewa. Sauki numfashi ta ce, "Kin sanya ya min jiki, don ko a mafarki bana son Ubangiji ya jarabce ni da samun waɗannan masifar." Ta amshi ɗaya daga cikinsa a kinkyamce cikin jin takaici ta bashi nono ya fara zuƙa. Kin ga irin ta ko Atini, kallin da ke zuƙata da gayya. Kama baki Atine tai, ke kam dai Atine Allah ya yi mai kin ji? Shi mai sani yunwa ce kawai ba wani abin ba. Haka Atine ta ba wa Saude darasa masu cike da camfi iri-iri akan kin shayar da yaran. Dole Saudan ta sauka daga kan kujerar naki ta amince duk da alwashin da ta sha na cewa ba za ta iya shayar da su ba. Don haka sai yadda ta Bayan Atina ta yi musu wanka, ta kira Malam Musa fuskar ta a sake. Kaga ya dace a yaran nan huɗu ba ko? Sannan a duba a gani wanne ne namiji wacce ce mace. Da miƙo masa guda ɗaya. Wannan shine aka fara haihuwa. Kuma in ka kalli al'aurarsa zaka ga ta namijin ta ɗan ɗara girma akan ɗayar. Ina ganin shi namiji ne kawai. Ita kuma wannan ita ce ta biyu. Kuma ita namijin ya fi girma sosai a jikinta. Kai haƙuri ka ɗauki ƙaddara Allah. Haka Ubangiji ya tsara, babu gudu babu dabara, sai fatan Allah ya baka ikon cinye jarabawar. Ajiya zuciya yi, haka ne Antony. Amma cikin raina ina jin matuƙar kunci Har ina addu'a Allah ya ɗauki rayuwarsu. Haba Malam Musa, haba dan Allah. Bai dace ka faɗi haka ba. Kai musu addu'a idan mutuwar hutu ce, to, amma irin waɗannan yaran ba su cika daɗewa a duniya ba. Wani sanyi ya ji a ransa, to ko dai na kai su asibiti. Wani irin tsara ido a tuna ta yi, asibiti kuma, kai ko sai ka ci wanda ta faɗa masa? Yo ko ka kai su can ɗin ma ai babu wani abin tsayar da za su iya musu. Haka Allah ya ga dama halittar yaran nan. Ka bar su kawai har Allah ya raba. Su da ba wani daɗewa irin suke yi a duniya ba ma? A jiya zuciya mai cike da jin daɗin ba za su jima ba da yaran, za su mutu, kowa ma ya huta. Ya kalli Atine na kifta ido. Kokari yake sanar da ita cewar shi fa bai aikata abin da mutane ke tunani ba akan Zabiya. Sai dai ya rasa ta ina zai fara. Haka yana ji yana gani ya haƙura da maganar, duk da zuciyarsa na masa azazzala akan ya amayar da macijin cikinsa na kare kansa daga zargi. Kunya da kawaici da rashin sanin ta inda zai fara bayanin yayi tasirin da ya shiru. Jikinsa a sanye ya miƙe, wanda ko a razana ka kalle shi sai ka hango zallar damuwar da take shimfiɗa akan fuskarsa. Zan je can ƙauyen mu ko can sabo ta tafi na dawo da ita. A taya mu da addu'a. To, Allah ya tsayar da wahala. Ya sa tana can. Amma kafin ka tafi ka nemo yaran nan nonon shanu. Dan gaskiya ban jin nonon da suke sha zai ishe su. Jikinsa na rawa ya ce, to zan nemo. Na gode sosai Atine. Allah ya saka da alkhairi. Kai haba, babu komai, yi wa kai ne ai. Yana fita ta dora daga inda ta dasa aya, yayin da mutane suka ci gaba da tururuwa zuwa gidan don kawai ganin mata maza. Duk in suka zo dai ƙaramin maganar nan sai an yi ta. Malam Musa haifafan wani gari ne da ake kira da Dosara cikin jihar Kano. Kasuwanci ne ya fito da shi daga ƙauyen zuwa unguwar Kwana Hudu Gayawa. Yana sana'ar liƙe robobi da jarkoki. Babu laifi yana samu daidai gwargwado. Sau da ita ce matarsa ta fari, kuma a nan Kwana Hudun suka haɗu. Har Allah ya haɗa alaƙa aure tare da albarkar 'ya'ya huɗu, uku mata namiji ɗaya. Dalilin rashin zaman lafiyarsu ya samo asali ne bayan Malam Musa ya je ƙauye ganin gida, aka yi masa auren bazata da sabuwa don sadakar da aka bashi. A yayin da labari ya zo masa, sabuwar rasa mijin aure ta da wuri. Hakan ya tunzura mahaifinta akan ko ta fito da miji cikin kwana 3 ko kuma ya sadakar ta ga wanda ya ga dama. Cikin hukuncin Allah sai ga Malam Musa ya zo garin kwatsam. Daga shigar sa masallaci sallar la'asar aka ce an bashi mace sadaka. Ladan mahaifin yarinya ya ce kawai ya riƙe musu ya da kyau. Bai so ta ba, amma ba shi da yadda zai yi. Haka nan ya ja bakin sa ya tsuke, aka daura auren. Duk da wancan lokacin irin wannan auren na sadaka ba wani sabon abu ba ne. Kusan a ce ya zama kamar gama gari. Zuwan shi da sabuwar gidansa ya janyo babban matsalar da take gyaruwa, don sau da tsalle ta dire akan bata amince da auren cin amana ba. Sai da ya mata jin ido ta yadda wukar, duk da hakan ba su tsira ba, da rana ɗaya ɗaya ne ba a raba halin tsiya a fidda haki a gidan. Duk da ya sani sarai sau da na musguna wa sabuwar amaryarsa, sai dai wani zubin shi kansa yana jin bashi da maraba da ɗan tofi. Yana kallo amma ya rasa ƙwarin gwiwa yin fito na fito da hakan. Wani zubin a gaban idansa sau da ke lakaɗa wa sabo dukan kawo wuƙa, har sai an yi da gaske ake kwatar sabuwa, amma ya gaza kawo ƙarshen matsalar. Sai ya ci za ki iya fin ƙarfin tsoron sa ya tsawatar. Duk da zuciyarsa na masa ruwan bamabaman tsoron da ya rasa ta inda yake bullowa. A haka aka yi tarka sau da iya shegin da take shukawa a gidan, har sabuwa Allah ya nufe ta da samun ciki. Ganin haka sau da ta ninka masifar ta akan wacce take yi, har tsananin wahala da azaba da rashin kula ta sa cikin ya fice. A wahalce da daddafa ta kuma samun wani cikin, ta haifi mai rabon ganin baɗi, santaliliyar yarta da zuwan ta duniya ya fara aron gama da azaba. Dan tun tana iya shekara 2 ta karya kafa, wanda wasu da yawa suke ganin karya ta akai. Duk irin tambayoyin da ake yi mata ba ta iya bayar da amsa, sai wata zabura da firgita da take yi duk in aka yi mata tambayar. A ƙarshe da Saudan ta gaji, ta ɗaure zani a ƙugu ta fito tsakar gida, ta ce duk shegen da ke kuskus akan maganar karaya ya daina, ita ta karya ta. Idan da akwai gunin iya ɗaukar fansa to, ta sako kayan yaƙi ga ta a filin daga, shige kafasa. Babu wanda ya tanka mata har ta faɗanta, ta kuma ci nasara ta shige ɗaki. Bayan dogon kashe da ta yi akan duk ta ƙara jin zancen to sai ta yi abin da ya fi hakan muni. Idan ya so da zari ranta idan su suke riƙe da shi. Duk irin tsegumin da ake wa ɗari a cikin unguwa, hakan bai ɗaɗa ta aka ba. Asali ma kamar ta sa ƙafa ta shure. Ta yi ɗaurin ture ka gatsiya tare da ɓata nan gani nan bari ɗumaman mayya. Cikin wahalan nan, sabuwa ta sha yajin neman yanci. Sai dai duk in ta koma gida tana shan turan wulakanci daga wurin mahaifinta. Kan shi ba shi da ɗakin zawarci. Asali ma shi bai haifi bazawara ba. Ta koma ko wuya ta kashe ta gidan miji ai aljanna ce makomarta. Dan akan ibada aure ta mutu. Sau tari sabuwa na kukan maraici dan a ganin ta rashin uwa ke ɗawainiya da ita. Duk da ranta na bata ko tana da uwar bata da yadda za ta yi dan a ƙarƙashin mahaifinta take. Sai abin da ya zarta ko da kuwa ashana ya saka ya kyasta musu wuta. Hakurin dole take wanda ta sha kukan bakin ciki ya fi so babu adadi. Takan yawaita tunanin ita me saka rayuwarta take zuwa mata a hagunce. Babu amsa dan ita kanta ta san bata isa ta ba kanta amsar dalilin hakan ba. Babban abin da ke daure mata kai shine wani zubin takan shafe sati ɗaya biyu Malam Musa bai shigo ɗakin ta ba, yana can tare da Saudi. Duk lokacin kuma da ya dawo ɗakin ta, da kyar idan washe garin ranar Saudan bata lakaɗa mata na jaki ba. Ta faɗa wa kishiyar mahaifiyarta wacce ta riƙe ta, ta ba ta hakurin wai dole ne mace sai ta haɗu da ƙalubalen rayuwa a gidan aure. Irin ta taƙaddara kenan, kawai ta yi haƙuri ta zauna, wata rana sai labari. Babu inda take sararawa sai a gurin ƴan unguwa. Su kaɗai ke ɗan tausayinta.
Don wasu daga ciki idan ta fita, har abinci suke bata. Tunda sun san Saude ba za ta taɓa bata abincin da zai ishe ta ba. Shi kansa wani zubin yakan yunƙura ya yi mata kyautar kuɗi a ɓoye, don yana matuƙar tsoron Saude. Abin da ta kasa ganewa, tsoron ta yake ko tsoron faɗanta. Tana yawan kallonsa da abubuwa da dama, sai dai bata isa ta tanka ba. Idan nan dai shi take zirawa. Ta kuma bawa zuciyarta abubuwa da yawa, wanda hakan ya sa takan ji nauyi a cikin ƙirjinta. Ya sha mamaki matuƙa ganin har ya isa ƙofar gidan Sabuwan babu wani talikin da ya tsegunta masa ya ga Sabuwan. Cikin fargaba ya gaishe da mahaifinta, yana jin kamar ya faɗa cikin rijiya. A walce ya iya bawa mahaifinta labari saboda kallon tuhumar da yake bin shi da shi. Ga mamakin Malam Musa, furucin mahaifinta ya bashi mamaki. To, ai sai ta je inda duniya ce, ga ta ga ta nan. Don ko a yau ta dawo, ka faɗa mata ta nemi wani uban, don ni ban haifi yadda za ta guje wa kaddara ba. Ya sauke magana tare da ɗage kai yana kallon sama. Kai ka ce ƙirgin girgije aka saka shi. Jikin Malam Musa a silale ya sake gwaran numfashi da ya janyo hankalin baba a kansa. Kada ka ɗaga wa kanka hankali a kanta. Ba dai ka ce uwar gidanka za ta shayar da yaran ba? Ka yi fatan doguwar rayuwa kawai a gurinsu. Ita kuma ka bata da duniya. Za ta yi ƙwallon guguwa da ita da wulla ta cikin ramin da ba shi da ƙarshe. Ya dare na farzar da hucin baƙin ciki. Allah ya gani na fita hakinta, na ɗora ta akan bin Allah ta bijire. Me zan yi? Ga yi haƙuri Malam Musa, na haɗa ka da jallin jalli ya wutar gona auduga. Allah ya baka haƙurin jure kaddara. Ni kam na yi iyayi na, sauran na bawa rabbuka. Roƙo na ɗaya a kanka, kada wani ya ji zancen nan a garin nan. A jaza min tsiya, sauran ƙannanta mata su ƙi auruwa. Karfan asiri ka koma bakinka alaikum. Zan baka ragonta na gado da uwarta ta ban mata. Ka siyar kai wani abin da kuɗin. Shiru Malam Musa yayi, babbakar da zuciyarsa ke yi ya hana harshensa motsin tofa kalma ko ɗaya. Tamkar wani mutum mutumi haka yi wa malam bayan ya bashi ragon tare da roƙon arzikin ya rufa masa asiri ya koma da zancen kada wani ya ji. Ko da ya dawo da rago a hannunsa, ganin sai saka Saudi shewa mai cike da terere. A hayye, an je munafunci ba a tarar da abin gulmar ba. Ina take ita uwan mutum hudun? Bai ce komai ba sai da ya zauna. Na je ban same ta a can ba. Allah kaɗai ya san inda ta je. Tsoro na kada ta faɗa hannun tsiya. Iye, sannu Musa mai liƙe robobi. Wato kai fatan alkhairi ma kake mata ko? Fata ma kake ta je hannu na gari. Ni kuma ne da kiwon abin da babu tabbacin mutum ne ko aljan. To da sake, a zuciya kalle ta ransa na soyuwa kamar ya rufe ta da duka. Ke so da iskancin ki ya ishe ni haka. Ke wace irin mace ce? Idan zaki shayar da yaran nan ki shayar, idan ba za ki shayar ba ki bar su. Ai ba ke kaɗai bace mace. Zan iya sa kuɗi na aure wacce za ta shayar da su. Sai me? Ya faɗa zuciyarsa cike da tsoron abin da za ta yi masa, dan ya san ba ƙaramar tara'ara da kayi ba. Cikin mamaki da tsoro ta tsaya tana masa wani irin kallo. Wato haka duniya take cike da abin mamaki. To, ce maka aka yi tsoron kishiya nake? Ni wace irin kishiya ce ban gani ba? Ni da rana tsaka aka zo min da mace, wai sadaka aka baka. Dan Allah Musa, ka auro matan duniya ka gani. Har ya juya zai fita ya dawo. Ki shirya, za ki gani kuwa. Hanta cikin da ta kaɗa ta bi shi da kallon mamaki har ya fice. Da daddare da ya shigo, ta yi masa maraba da masifar da take cinta. Au, ai na ɗauka ɗazu da ka fita kamar kububuwa za ka dawo da mace uku ne. Ashe dai kumfan ne kawai bolokan. Kamar kada ya tanka mata ya waiwayo. Na yi shawara ne akan matar da zan aura. Kin san a cikin unguwar muna da zawarawa da yawa. Na tsaya nazarin wacce ta dace ta kula min da yarana. Kasa cijewa ta yi. Wai ni kan Malam Musa ba auren soyayya muka da kai ba ne? Ta fashe da kuka. Cikin matuƙar tashin hankali ya miƙe na rarrashinta. Duk duniya babu macen da yake jin ta cikin jikinsa irin jarababbiyar matarsa. Haka babu macen da yake tsoro sama da ita. Da me zan ji ne? Iye? Maimakon ka bani haƙuri ka lallashe ni, sai ka ce aure za ka yi, da me zan ji? Ba zan iya ba. Tafiya zan yi da ban maka gidan. Ta tashi ta hau shirin tattare kayanta. Duk da dare yayi. Ya daɗe yana lallashinta kafin ta haƙura. Har da yi mata albishir na ya fasa auren, ta daure ta shayar da yaran kafin a ga mahaifiyarsu. Da kyar ta haƙura bayan ya mata albishir na zai bata kuɗi ta sayi sabuwar leda tsakar ɗaki, ya kuma ɗinka mata atamfa mai kyau, har da takalmi sukwal. Nan da nan ta washe, duk da tana jin ba za ta iya wannan wahalar ba. Ta shayar da 'ya'yan kishiya yaran mamata maza zabiya. Uwata Aisha Indo, kakata Aisha Indo, yayata Aisha Indo, ke Indo ɗanki na kuka, ki zo ki goya shi. Su riƙe babatun waƙar da rabin ta sauya ta tai zuwa tata cikin bakan magana. A'a, ai sai ayi idan tusa za ta hura wuta. Shegiya zalunci ayi a tadda sakamako. Malam Musa ne ya katse ta a sanye. Sauri kina jin kukan da yaran nan ke yi, ki taimaka ki shayar da su. A zuciya ta katse shi. Tun da na faɗa maka yaran nan sun min karankaf, sun tsotse ni. Ko na ja da na kawo ta duniya ban bata ta sha ba, ballantana 'ya'yan da aka kakaba mini su ta dole. Na sani, amma ki daure dai, ko yaya ne su samu su sha dan Allah. A yatsa ta kalle shi, yau kwana 6 ina shayar da yara uku, ba za a tausaya min ba. Jiya da zafin zugi ya kai ni asibiti da aka gwada jini na. Aka yi min awo, cewa aka yi bani da bitamin. Da kuɗi na sa na saya, kai nawa ka bani? Ba zan iya ba sai na dawo hayyaci na tukunna. Ƙura mata ido yayi, gefe guda kuma kukan yan biyun ya hautsina masa tunani.
Juyawa ya kalli Samira da take ta jijjiga yaran hankalinta a tashe. Kin cuce ni Sabuwa, kin azabtar da ni, kin azabtar da yaranki. Ikon Allah, wai kana nufin sai yau ka gane Sabuwa ta azabtar da manya-manyan rayuka? To tunda ka gane, ka kuma faɗi laifin yar gwal, a yau zan ba su su sha. Kallon da ya tare da girgiza kai, sam shi bai san maganar ta fito fili ba, dan a zuciyarsa ya yi ta. Ta mishi yaran tana ta surutun da ya zame masa kamar jiki. Tabbas na faɗa maka sai ka siyo min naman ƙauri. Sannan alƙawarin mana atamfa yana nan da skwal, ina zuba ido. Ato. Daidai kuɗinka daidai shagalinka, dan ba zan yi abin da babu gora bare na gode ba. Ranar suna yara sun ci sunan Amina da Aminu, dan Adna Ungozoma ce ta yi ruwa ta yi tsaki, da kuma ba Malam Musa fatawa bai dace a saka wa yaran sunan Alhassan da Husaini ba. A ganinta, hakan tamkar ɗauka wani babban zunubi ne, dan yaran wai ba cikakkun mutane ba ne. Aminan dai da Aminin su suka fi dacewa da su. Rashin sani da kuma babban jahilcin da yake naɗa a cikin kwakwalwarsu, mantuwa ce ko rashin sanin inda sunan Aminan ya fito a musulunce ne oho. Gida ya cika fal da mutane, musamman 'yan unguwa da suke ta shige da fice. Kowa ya zo da nashi hadisin da an ce ka ce, duk dai karatu ne na shifcin gizo, wanda suka mayar da shi tamkar addini. Abu ɗaya suke maimaita wa Saudi, kada ta kuskura ta ki shayar da yaran, wai yin hakan ɗauka babban zunubi ne. A cewa wata tsohuwa ma, wai su kansu zabiyan fushin Allah ne ya sauka a kansu, shi ya saka ma Allah ya yi su a jirkice. Don haka dole Saudan ta ba su su sha, kada fushin ita ma ya sauka a kanta. Darasan da suka bata sun yi uwa sun yi makarbiya da dukkan yardarta, dan ta amince da su, ta kuma amsa ta riƙe hannu bibbiyu. Ta samu alheri iri-iri saboda a lokacin akwai sauran haɗin kai da taimakon kai da kai da ake yi na tallafawa mai jego ko kuma bikin aure. Bai taɓa jin kunci irin wannan ba, yana jin kunya da damuwa haɗe da tashin hankali. Tunaninsa kowa na masa kallon mara ɗa'a. Sam ya kasa nutsuwa, wa uba duk inda ya wuce sun ɗansa ake yi, ana gulmar ido da ido. Bayan an yi da sallah asuba ne, ya ji limamin na wa'azi, wanda ko ba faɗa ba ya san tabbas da shi ake. Ire-ire limamin ke maganganu akan haramcin da ke akwai wurin mu'amalar auratayya lokacin da mace take hutu. Bai iya motsi ba har garin Allah ya waye yana zaune cikin masallacin. Da kire tashi ya fice jikinsa a sanyaye, addu'a babu wacce bai yi ba. Sun zuciyarsa bata ba shi shawarar komawa cikin gidansa ba. Ya sani sarai masifar da zai tare zaune take da kanta. Abin da ya fi masa sauƙi ya wuce wurin aikinsa. Ko da ya zo ya zauna, nan ma bata sauya zani ba, dan jefi-jefi masu wucewa suna tsaye gumin shi, yana kuma kallon su. Wasu ma gyaran da suke kawo masa tabbas dan su gan shi ne, su kuma isar da nasu labarin na ƙarya. Allah ya sawaka. Wato Malam Musa, sau tari ina gujewa sabawa Allah. Dan tun a duniya mutum ke girba abin da ya shuka. Malam Audi ne mai suyar kifi na kusa da shi yake jifansa da wannan maganar. Haka ne Malam Audi, abin da ya iya cewa kenan ya ja bakinsa ya tsuke. Duk da kunnuwansa na ji masa babatun da Malam Audin ke yi, sai dai tashin hankalinsa ya hana kwakwalwarsa fassara ma'anar zancen da yake yi. Shin anya mutane sun yi masa adalci kuwa? Iyakar nazarinsa da bincikensa bai taɓa aikata mummunan aikin da suke jifansa da shi ba. Ta yaya hakan ta faru? Ta yaya zai wanke kansa daga wannan mummunan zargin? Shi kam da ya san auren sabo zai janyo masa masifa, da kuwa an ɗaura sai ya kunce, ya yi da na sanin auren sabuwa. Alhamdulillah, to in tsakar gida, a nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da Allah inda zan kamo kashi na biyu. Ku ci gaba kasancewa ta tsakar gida, ku ci duk mai ra'ayinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba time sharing a gurgurun.